Sunana Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya. Ce an haife ni a wani gari Kumo a jihar Gombe, Nigeria. Asalin mahaifiyata Bafulatana ce, 'yar wani ƙauye da ake ce da shi Jauro Tukur a nan garin Kumo. Wani ƙauye ne shahararre da a yau ya fi shekara 100. Mahaifina mutumin Giyaɗe ne, wani gari a Bauchi, Giyaɗe Local Government. Don haka daga nan ya tashi ya je kasuwanci jihar Gombe, ya auri mahaifiyata Bafulatana a wannan gari na Kumo, har Allah ya sa aka haife mu a can. A can na yi makaranta ta firamare, na dawo jihar Bauchi bayan ita mahaifiyata ta rasu a nan garin Giyaɗe.
Allah gafarta mata.
Amin summa amin. Na gama sakandare, daga nan kuma na koma Kano. A Kano ne na yi makaranta diploma a Aminu School of Legal and Islamic Studies, yanda na karanta Turanci da kuma Islamic Studies. Daga nan kuma na samu tafiya Jami'ar Musulunci ta Madina shekara ta 2000 daidai. Na kuma tsallaka na je na yi karatun shekara 4 a tsangayar hadisi, ilimin hadisi da kuma karatun Musulunci gaba ɗaya a Dirasatul Islamiyya. Wanda daga nan da na gama a shekara ta 2004, na sake dawowa Najeriya, Kano, na kuma shiga Jami'ar Bayero, na yi karatun master degree wanda na karanta ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Daga nan kuma na kammala, na daɗa komawa ƙasar Sudan. Akwai wata jami'a ana cewa Jami'atu Omdurman Islamiyya. Shi kuma na yi PhD a Comparative Religion, ma'ana ilimin addinai. Daga nan kuma da na gama shekara ta 2011 kenan, na dawo Kano na ci gaba da zama. Dangane da aiki, na yi aiki a Bauchi a Misau, a makarantar School of Legal and Islamic Studies, AD Rufa'i kenan. Gaskiya alaƙata da Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, wannan zaman ba zai iya bari in faɗa duka ba, sai dai zan faɗa a gurguje a taƙaice. Na farko dai Sheikh Jafar Mahmud Adam kamar uba ne a wajena. Na ɗauke shi a matsayin uba ta yadda a lokacin da nake da buƙatar kulawa sosai na mahaifi ɗin, to kuma ina hannunsa, komai da ka sani uba yana yi wa ɗa ya yi min wallahi. A matakin farko, wannan ba maganan karatu ba. Na farko abin da ya shafi wurin zama, abin da ya shafi sana'a, aiki, albashi, kulawa dai, abubuwan tafiye-tafiye, gidansa, hidindimun iyalinsa, kulawa da 'ya'yansa da aike da waye da sauransu. Wannan shine abin da malam ya yi min a matsayin uba a matakin farko. Abu na biyu, malamina ne Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala. A hannunsa na fara zama, na fara ɗaukan karatu. Duk abin da ka sani na karatu a matakin farko na ɗalibi, wato a wurinsa na fara yi. Akwai abubuwan da ba a wurinsa na karanta ba, amma da shawararsa da kuma nusantarwarsa. Gaskiya an fi mun tambayoyi akan matsalolin zamantakewan aure da zaman iyali. Ma'ana larurori na zamantakewa, tarbiyya na 'ya'ya, tarbiyya na iyali, matan aure, rikicin aure na cikin gida. Wannan shine tambayar da aka fi yawan yi min, kuma dama ce da yau zan iya faɗanta. A daga nan zuwa shekara 5, in ɗan taƙaice ma 5 kawai, ban ce 10 ba. In dai wayata a buɗe take, bana jin akwai ranar da zan kai daga safiya zuwa dare ba a kira ni aka tambaye ni akan larurar iyali da zamantakewa ba. Ko dai miji ya zalunci mace ko kuma mace ya zalunci miji, amma yawancin tambayoyin da ake mini cutar da mata da ake yi. Ni Allah ya jarrabe ni gaskiya da larurar mata. In na ce larurar mata, larurar gidajensu. Ana yawan kirana, kuma ni Allah ya sani na san abubuwa da yawa da mutane ba su sani ba akan larurar zamantakewar mutane. Ban san adadin larurorin da na warware su waɗanda ya kamata a je kotu a kansu ba. Wato gidana za ka iya cewa kamar kotu ce, ko ofis ɗina kamar kotu ce. Kullum ne da wayoyina da WhatsApp ɗina. A yanzu haka ina da a shafina ina da tambaya ta fi 2,000 Da ta harkar iyali ne ana jiran yaushe za mu ba da amsa. Akwai littafi ana nan ana rubuta shi, sunansa ma Zamantakewar Iyalin, larurorinsu da kuma warwararsu. Muna nan muna neman taimakon Allah, watakila nan da shekara ɗaya in Allah ya sa muna da nisan kwana. Muna da cibiya sabuwa da muka buɗe ta a Kano, sunanta Mu'assasatul Rabbaniya Alkhairiyya, Ar-Rabbaniya Islamic Charitable Foundation. A cikin wannan Rabbaniyar duk jakukkunan da ka faɗa akwai. Akwai horar da malamai, horar da limamai, da yanzu haka muna da kusan limamai sama da mutum 60. Alhamdulillah, limaman Juma'a da suke hawa huɗuba, sannan kuma na horar da malamai da za su karantar da mutane, da kuma ma tsarin haddatar da yara Alƙur'ani a shekara ɗaya, a kawo yaro a ajiye mana shi shekara ɗaya zai haddace Alƙur'ani insha Allah. Da kuma matan aure ɗin, ɓangaren matan aure da kuma harkar zamantakewa ta auren. Amma shi ina ga bana ne za mu fara yin sa insha Allahu ta'ala. Da kuma sabon tsarin da muke so mu kawo shine duk wata yarinya da ta zama budurwa ta kai munzalin aure, to za mu rinƙa musu wani course na zamantakewar aure alƙalli na wata 3 duk Asabar da Ladi. Ba mu kaɗai muke koyarwa ba, muna nemo manya-manyan mata da suka yi shekaru suka yi zamantakewa su koya musu ya ake kula da miji, ya ake gane miji ya yi fushi, idan mace tana cikin larura ya kamata ta yi, idan mijinta yana bayi da lafiya za ta riƙe shi. Muna da wannan insha Allah. Idan sun gama za mu ba su certificate kafin a aurar da ita. Za mu zo insha Allah za mu mai da 'yan mata su zama suna da tsada. Wataƙila in wani ya zo neman ki zai ce a kina da certificate na kula da zamantakewar auratayya, course na wata 3 in Allah ya so yadda muna nan za mu fara yin su da ikon Allah insha Allah. Me yasa Malam Yusuf ban fara da matasa ba? Matasan ba lalle su zo akan kari ba. Yanzu mutumin da ya zo, yaro da zai aure, yaushe zai zo ya maka wani training na wata 3 akan wai ka bashi certificate dan ya je ya aure? Ba lalle su zo ba. Amma in muka fara yi wa 'yan matan da zawarawa suka ga suna zuwa, to wannan zai taimaka wataƙila Allah ya jawo mana hankalin su samarin matasa su ma su zo mu ba su, su ma mu ba su a baya ba, za mu musu adalci kenan insha Allah. Abubuwan da suka kawo ni Istanbul kamar haka. Na farko dai ina jin takaici ƙwarai a matsayina na musulmi kuma ina raye cikin matasa. Allah ya bani damar in je wata ƙasa a duniya ban zo Turkey ba. Da haka ina da ƙishirwar in zo ƙasar Turkey. Kuma alhamdulillah Allah ya kawo ni na zo, na ga gurare na tarihi da masallatai da tarihin malamai da tarihin ita kanta ƙasar, da kuma gashi kuma na zo wajen ku na ƙaru. Gaskiya birni ya ƙayatar da ni. Ban taɓa tsammanin haka Istanbul take ba. Na ganta a hoto, na ji labarinta, akwai abokanaina da muka yi karatu 'yan Turkey da su, amma ban taɓa tsammanin haka take ba gaskiya. Na ƙaru da yawa kuma na zubar da hawaye da yawa idan na kwatanta ta da ƙasata Najeriya. Sannan na ga abubuwa na al'ajabi masu tarin yawa, kamar misali babban abin da na gani ya ƙayatar da ni shine sanyi. Tun da nake Malam Yusuf ina ganin hoton snow da ake cewa a duniya a talabishin ina gani, a wayoyi ina gani, amma na shiga cikin snow jiya, ƙanƙara ta dake ni kuma na hango na ga yadda dusar ƙanƙara take zuba. Ka na samu Turkey lafiya ƙalau, na samu Istanbul lafiya lau, kuma na ji daɗin kasancewa ta a Istanbul, kuma ina godiya wa ambasadan wannan ƙasa a Najeriya, shi ya girmama ni ya bani biza shekara 2. Ai ƙwarai da gaske, ai da na cika aljihuna daga Najeriya, in dai Tinubu ya sauƙaƙa mana abubuwa insha Allahu ta'ala, to za ka ga na sake dawowa.